Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Harija ce, wanda wannan shahararriyar marubuciyar ta wallafa, wato Isha Cutie. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Harija ce. Babi na farko. Zaune take kan makeken gadonta. Banda juyi babu abin da take yi, sai nishi take fiddawa tare da riƙe ƙasanta. Daddy, why? Why, Daddy? Banda hawaye babu abin da ke shattata a kumatunta. Ta kusan awa ɗaya a kwanciyar nan babu abin da take sai juyi take. Can ta miƙe ta ɗauko wata kyakkyawar wayarta ƙirar iPhone ta danna kira. Bayan ɗaga ta ce, "Hello baby, kana ina ne?" Ya ce, "Ban yi nisa ba, ina inda kika sanni dai. Wani abin ne ya faru?" Ta ce, "Baby, please, ka taimake ni, zan rasa raina." Daga can ɓangaren ya ce, "To ake baby matsala ne da ke. Yanzu da an haɗu sai ki ce ba za a yi sha'ani ba, sai dai a yi romance. Kuma gaskiya ni dai idan ba wannan ba, ban na haɗuwa da ke." Can ta ce, "Ka taimake ni baby, wallahi sha'awa nake ji kamar zan mutu." Ya ce, "To babu damuwa, ki zo, ina hotel ɗin da muka saba haɗuwa." Ta ce, "To baby, godiya nake." Bayan ta gama ta ajiye akan wani haɗaɗɗen madubi wanda faɗan kyawun wajen ma ɓata baki ne. Wow, ai sai bayan da ta miƙe na ɗakin na ƙare masa kallo tamfatsetsen ɗaki. Masha Allah, faɗin kyawun shi ɓata lokaci ne. Domin kuwa ba zan iya kwatanta muku yadda kyawun yake ba. Bayan ta ajiye wayan sai ta shiga toilet ta watsa ruwa, ta yi alwala. Bayan ta fito ta zo ta tada sallah. Bayan ta idar ta miƙe ta ɗauki wasu riga da wando masu ɗan uban sinkin na kamfanin Gucci ta saka su. Wow, wasu fitinannen kaya ne waɗanda suka matse ta suka kuma amshi jikinta. Bayan ta gama kintsawa sai na ga ta ɗauko wani ƙaton hijab ta saka wanda ya kai mata har ƙasa. Ta nufi shoe rack da ke ɗakin. Naga ta ɗauko takalmi wanda ya kalo da hijab ɗin. Sannan ta ɗauko jaka wadda sai kalo da takalmi. Ta fito daga ɗakin nan take ta da jawo ƙofa. A falo ta tarar da mom ɗinta. "Good morning, Mom." Mom ta amsa da "Fine, Afnan. Kin tashi kenan. Da na je ki shiru ai na ɗauka baki da lecture." "Ina da ita, Mom. Da kamar ba zan je ba. Sai kuma na gwanda na tafi. Dad ya fita ne?" Mom ta ce, "Eh, ya fita, sai kin dawo." "Allah ya tsare." "Amin, Mom. Love you, Mom na." Ta mata kiss. Tana fita motar ta shiga. Ta bata wuta, tana tafi tana tunani. Har ta ƙarasa wani katafaren hotel mai suna Daula Hotel. Ta kira number shi ta ce, "Baby, na ƙaraso. Ka faɗa min room number." Ya ce, "Okay baby, ina room 13." Ta fita ta tafi kai tsaye. Bayan ta je ta yi knocking, ya fito ya buɗe mata. Ai yana buɗewa ta gan shi. Ta yi cikinsa ta rungume shi. Tana sakin nishi. "Ash, wash baby." Ai bai wata wata ba ya cire mata hijabin ya sauke ta. Bai ajiye ta ko ina ba sai akan bed. "Baby, I'm missing you." Nan ya lalabi bakinta ya fara aika mata da zazzafan kiss wanda ya ƙara birkita mata lissafi. Ba ta yi wata wata ba ita ma ta fara maida masa da martani. Nan ya kai hannunsa kan nononta yana shafawa. Yana ɗan murza kan nipples. Afnan kuwa babu abin da take sai ihun daɗi. "Wash baby, wash, wayyo daɗi. Baby, kar ka daina." Can dai kai bakinsa kan mamanta yana shan ɗaya yana ɗan cijen kan. Ɗayan kuma hannunsa na kai. Afnan kira take, "Wayyo baby, ka iya romance." Tana faci tana ƙara wangale ƙafarta. Can dai ya kai hannunsa kan ƙasanta ya cire wando. Ya shiga wasa da hannun yana ɗan mata wasa da shi. Can ya sa bakinsa yana lasa yana wasa da wurin. Haba, in ban da ruwan ni'ima babu abin da yake bulbulowa. Ya sa harshe yana wasa da wajen. Ita kuma banda ihun daɗi babu abin da take. Sun fi awa suna romance, ita ma ta riƙe bananansa tana mulmulawa. Tana ɗan murza kan, wayyo Sajjad, babu abin da yake banda ihu. Can ya kasa jurewa ya tafi zai yi gaba ɗaya. Ai bata san lokacin da ta dawo hayyacinta. Tana, "Baby, dan Allah ban da shi." Ina Sajjad hankalinsa baya jikinsa. Ai bai san lokacin da ya riƙe hannayenta ya saita sandan girmansa daidai wajen ba. Wata murtukekiya ya saita daidai wajen ya fara ƙoƙarin shigarta. Wata irin ƙarar azaba Afnan ta ƙwala.
Daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Sajjad kuwa banda haƙarta babu abin da yake yi, bai san a duniyar da yake ba. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci a kanta kafin ya samu nutsuwa. Sai a lokacin da ya samu nutsuwa ya kula cewa Afnan ba ta numfashi. Ya shiga girgiza ta. "Afnan, ke Afnan, please wake up." Ina, Afnan bata san inda kanta yake ba. Bashir ya miƙe, bai yi wata wata bai faɗa toilet. Ruwa ya haɗa mata na zafi. Ya dawo ya sure ta. Bai jira ta ko ina ba, sai a cikin wannan ruwan. Habawa, wata ƙara Afnan ta saki ta azaba yayin da wannan ruwan ya ratsa ƙasanta. Kira take. "Sajjad, me yasa zaka min haka? Ba mu yi haka da kai ba, ka cuce ni Sajjad. Wayyo Allah, na shiga uku. Yanzu me zan ce wa mommy da daddy? Wayyo Allah na." Sajjad ya shiga rarrashinta, kira yake. "Afnan, ki yi haƙuri don Allah. Wallahi hankalina ne gaba ɗaya ya gushe. Ki yi haƙuri my love. Ki san ina son ki. Ba zan taɓa cutar da ke ba. I don't want to hit you. I'm sorry, baby. Kin fi kowa sanin cewa ina son ki. I'm so sorry, baby. Insha Allah za mu yi aure very soon. Sanin kanki ne. Na daɗe ina bibiyar ki akan ki bani dama na fito mu yi aure. Amma kin kasa. Kin ce daddy ya ce sai kin gama masters ɗinki. Ki sani cewa ke nake so ba jikinki ba. Ki yi haƙuri, tsautsayi ne." Haka dai ya ci gaba da rarrashinta. Ya canja mata ruwa wajen sau uku. Ita kuma banda hawaye babu abin da ke shatata a kumatunta. Haka dai ta daure suka fito a toilet ɗin. Sai a lokacin ya kula da yadda zanin gadon ya ɓaci da jini. Habawa. Afnan tana gani nan ta kuma rushewa da kuka. "Yanzu shikenan baby. Ka raba ni da mutunci na da ƙimata. Yanzu ya kake so na yi?" Sajjad ya ce, "Ki yi haƙuri baby. Insha Allah za mu yi aure, kar ki samu damuwa a ranki. Ina son ki, ina ƙaunar ki." Lallaɓawa Afnan ta yi za ta mai da kayanta, ya karɓa ya ce, "Haba baby, me amfani na da zan bari ki saka kaya da kanki a gabana? Impossible." Ya karɓi kayan ya fara kiciniyar saka mata bra. Habawa. Ai wa'annan manyan breast ɗin nata suka tsokale mishi ido. Ya fara murza su. Bai yi wata wata ba ya kai bakinsa kansu ya fara tsotsa. Yana ɗan jan nipples ɗin. Habawa. Afnan duk damuwar da ke maƙale a cikin zuciyarta bai hana ta karɓar saƙon da yake aika mata ba. Ai bata san lokacin da ta biye masa suna romantic ɗin juna. Kissing ɗin shi take romantically. Tana ƙara hargitsa masa lissafi. Can ya tafi ƙasanta. Ai bata san lokacin da hankalinta ya dawo jikinta ba. Ta ture shi game da turo ɗan ƙaramin bakinta. Tana, "Haba baby, don Allah mu wuce gida." Duk da kuwa halin da take ciki na buƙatuwa, amma zafin da take ji a ƙasanta ya rinjaye haka. Haka Sajjad ya lallaɓa. Ba dan ya so ba suka fito daga cikin hotel ɗin. Dama already ya karɓi car key ɗin. Ya buɗe motar nata, ya buɗe mata ita ma ta shiga. Ya ja ta ya ce, "Baby, zan ajiye ki ƙarshen layin ku. Idan ya so sai na hau a daidaita sahu na dawo. Na ɗauka mota na na wuce gida." Ta ce, "To baby, babu matsala." Suna tafiya a mota ya ce, "Baby, don Allah kar ki sa damuwa a ranki. Sanin kanki ne ina son ki, kuma zan iya yin komai a kanki. Wallahi lazim ba dan matsalan da aka samu na dad ɗinki ba, da tuni mun daɗe da mallakar juna. Amma duk da haka baby, please ki ci gaba da lallaɓar dad ko zai haƙura da ƙudurinsa ya bar mu mu mallaki junanmu." Afnan ta ce, "Sajjad, ban san me yake damun dad ɗina ba akan wannan banzan ƙudurin nasa. Gashi dad kafaffen mutum ne. Idan ya kafe akan abu, wallahi ko mom bata isa ta tanƙwara shi ba. Shi yasa ni ma na kawo ido na zuba masa. Yanzu da a ce ya bari mun yi auren, haka za ta faru?" Sajjad ya ce, "Da ba za ta faru ba." Ya ce, "To ka gani?" Ta ce, "To ka gani? Ni na san ina cikin harijan mata. Haka ma ba ƙaramin ƙoƙari nake wajen riƙe kaina ba. Wallahi kullum a wahala nake. Amma gashi har ta kai ga na gaza, amma ba komai." Suna cikin wannan hira haka suka ƙaraso layin bakin layinsu. Nan ya sauka ta koma ɓangaren direba. Kafin su rabu ma sai da ya ƙara kissing ɗinta romantically tare da hugging nata ya ce, "Baby, zan yi missing ɗinki." Ta ce, "Ni ma haka my love." Ya ce, "Baby, take care, bye." Ta ce, "Bye bye." Sai a sannan hankalinta ya fara tashi. Tunowa da ta yi mom za ta tuhume ta akan daɗewa da ta yi. Habawa, nan take hantar cikinta Ta yamutsa. Tunowa da ta yi cewa dad ɗinta already yana gida a yanzu. Alhaji Abdullahi Kamis shine cikakken sunan mahaifinta, ɗan asalin garin Kano. A haka dai tana tunanin zuciya har ta ƙarasa gidan. Ta yi knocking, mai gadi ya buɗe mata. Ta danna hancin motar ta ciki. Ai tana shiga a falo ta tarar da mom ɗinta, har ma da cousin ɗinta mai suna Imran. Tana shiga Daddy ya kafe ta da mayin idanunsa ya ce, "Ke Afnan, daga ina kike? Ina ce ba kwa kaiwa wannan lokacin a school." Cikin inna inna Afnan ta ce, "Wallahi Dad, test ne muke da shi har guda uku. To shine na tsaya aka yi, kaina ya ɗau zafi. Yasa ban kira mom na sanar da ita ba." Mom ta ce, "To ai ni kuma ina ta kiran wayan naki ba kya ɗagawa." Afnan ta rasa me za ta ce. Can ta ce, "Eh mom, da yake wayan nawa na saka a bag ɗina. Shi yasa ban ji kiran ba. Kuma kin ga muna test, ba daman na ga waya." Mom ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Dad ma ya ce, "Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin." Can ta ce, "Ya Imran, sannu da gida." Ya ce, "Yawwa beauty, sannu. Allah ya bada sa'a." Ta ce, "Amin." Ya Imran. Ya Imran ɗan ƙanin Dad ne yake zaune a gidan tare da su, wanda kuma yana matuwar son Afnan. Ita ce baya gabanta. Tana shiga ɗaki ta yadda jakarta ta zauna a bakin gado ta ce, "Cap ɗijan, Allah ya taimake ni. Yau da Daddy ya san abin da na yi, ai sai ya kusan gunduwa-gunduwa da nama na." Nan ta shiga toilet, ta ƙara haɗawa kanta ruwan zafi, ta shiga ta ƙara jin daɗin jikinta. Bayan kuma da ta fito ta zauna tana tunani. Anya na yi wa kaina adalci kuwa? Yanzu idan ban auri Sajjad ba, kenan me zan ce da mijin da zan aura? Gaskiya na yi kuskure. Can ta yi tsaki ta ce, "Ai ko ma menene laifin Daddy ne? Da ya aurar da ni tun lokacin da na nuna masa ina son auren, ai da haka bata faru ba. Amma ya ƙi, saboda wani banzan ƙudurinsa mara tushe." Can ta hau gado ta fara baccin gajiya. Washe gari bayan ta tashi, toilet ta shiga ta yi wanka. Ta ƙara gasa kanta tamkar jiya. Ta yi alwala ta fito ta zo ta tada sallah. Bayan ta miƙe ta shirya cikin wasu ƙananan kaya masu kyau. Nan ta ɗauko wayanta ta ga kiran Sajjad. Sai ta kira shi ta ce, "Hello baby, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya baby, ya jikinki? Jiya kin shayar da ni madara wadda ba ta da tamka baby. Ke ta daban ce, zumar ki babu kamar ta. Ina ma za ki ƙara bani dama da na ƙara ɗanɗanon wannan zuman taki." Ta ce, "Sajjad, ni kaina tunda na ji ni na warke. Wallahi wata muguwar sha'awa nake ji, wanda ban taɓa jin irin ta ba." Ya ce, "To baby, ki yi ƙoƙari mu haɗu anjima." Ta ce, "Ai jiya da ƙyar na wanke kaina wajen su Dad. Kuma ka san yau sun san ban da lecture. Amma dai zan ga yadda za a yi, zan kira ka. Yanzu zan koma bacci." Ya ce, "To babu damuwa baby." Bayan ta kashe ta koma bacci. Wajen 10 ta farka ta fito domin yin breakfast. Nan ta tarar da ya Imran a falo. Afnan ta ce, "Ya Imran, morning." Ya ce, "Morning beauty. Ina son koyin magana da ke." Ta ce, "To yaya, ina jin ka." Ya ce, "Beauty, jiya ina kika je?" Ta ce, "Ban gane ina na je ba. Wannan wani irin rhetorical question ne? Ina na je fa ka ce? Wannan wace irin tambayar rainin hankali ce?" Ta ce a ya ce, "A yi haƙuri beauty, ba haka nake nufi ba. Calm down. Ina kika je, don Allah ki gaya min." "To ina na je idan ba school ba?" Ya ce, "Ki ji tsoron Allah beauty, ba school kika je ba. Abokina da kanshi ya ce min ya ganki kin shiga hotel." Wani irin kululu cikin Afnan yayi, domin tsoronta ɗaya kada ya je ya gaya wa su mom da dad. To masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.